Duk matashin da ya zauna yana hura lasifika, yana bugun ƙirji, ni ba mai sa ni, ba mai hana ni, ni mai sa ni kwara ɗaya ne, mai iya hana ni kwara ɗaya ne, kuma ya mutu, ayya, ka yi asara, ka taɓe, ka yi asara. Kai ma da mutuwa kai ya fi sauƙi a gare ka. Ai duk wanda masu faɗa masa ya ji suka mutu, to da mutuwa yi kafin su ya fi sauƙi. So duk lokacin da ka rasa masu faɗa maka ji, ka samu matsala. So ake akwai lokacin da abin kana ji bai maka ba, amma za a dakatar da kai, nan gaba za ka ga amfanin abu. Duk wani mai wa'azi da kuka ji yana karatu, amma yana karatun, karatun na jan shi, ya jawo aya, aya ta jashi, ya jawo hadisi, hadisin ya jashi. In ka ce ɗauki bayanan malamai ka karanta, in dai babu wasali bai iya karantawa. To ina gaya muku, wannan bai cancanta ya zama mai wa'azi ba, bai cancanta ya zama to mai karantarwa ba. Duk kusan ka lura ka gani, waɗanda suka firgita mana da'awa, waɗanda suka firgita da'awar sunna, mafiya waɗannan ne waɗanda suke jan baki, baki yana jan su. Waɗannan ne masu jan ayoyi, ayoyi na jan su, saboda ba su yi karatu ba. Da sun yi karatu, rikice-rikicen da muke fama da shi yanzu a da'awa, harkar da'awa ta suna da ba za mu abin da ba za mu yi fama da ita ba. Amma sun ki zama su yi karatu, to dole a samu matsala. Shi yasa malamai suka ce usulubi na farko daga cikin usulubobi na da'awa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine al-ilmu bima yaɗu ilayhi. She za ta nan za ku gane illar abin da ya sa ana samun wa'annan hargitsa hargitsan. Kaga mutum ya zo yana ta bala'i, mas'alar da bata kai ai rigima akan ta ba, amma ka ji ya zo yana zafafawa, yana ta ihu, yana ta bala'i, saboda bai je ya karance ta ba. Ka ji ana rigima akan abin da ya shafi furu'a, rassa ba, abubuwa na fiqihu, amma ka ji ana ta rigima akai. Ya zo ana ta rigima akan sabanin malamai akan fiqihu. Yanzu tsakani da Allah, ya ku bayin Allah, sabanin malamai na fiqihu hakan wannan za a zo ana rigima akan shi? Ga wancan ya fahimci mazhaba kaza, wancan ya fahimci kaza ne, to sai me? Je ka ya fahimta ka, Allah zai tambaye ka akai. Ni ma a fahimta ta, Allah zai tambaye ni akai. Amma wai shi da ya tashi saboda bala'i da rigima, wai sai ya ce a ga abin da ka fahimta kila abu halal ne, ga abin da ya fahimta kila abu haram ne. Wai sai ya ce dole da tsiya-tsiya da bala'i sai dai kai ka haƙura ka ƙyale naka ka bi nashi. Wannan wani irin abu, wani irin tsari ne? Shi dole ka bi fahimtar shi, amma kuma shi ba zai bata ka ba. Mamadin ya yi haƙuri ya tashi, kai ma kai haƙuri kai taka, gaba ɗaya fahimta ce. Ƙa'ida, abin da ba a so ka yi abu bisa jahilci, amma duk abin da ka yi bisa ilimi, to a duniya ta masu ilimi da masu hankali da masu natsuwa sun san cewa gaba ɗaya babu matsala a ciki. Domin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi yakan faɗi magana guda ɗaya, amma kowa da abin da ya fahimce ta, kowa da fahimtar da ya mata daban. Inda zan baku misali, misalan suna da yawa. Dukkanin ku nan kun san cewa sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baiwa sahabbai umarni, man kana minkum sami'an muti'an fala yusalliyanna al-asr illa fi Bani Quraiza. Annabi ya ce duk wanda ya kasance daga cikin ku yana ji, yana abin, yana biyayya, to kai ya yadda ya sallar la'asar in ba a Bani Quraiza ba. Sahabbai suka kama hanya suka tafi. Wasu sai sallar la'asar ta kama a hanya. Wasu daga cikin sahabbai suka ce to mu tsaya mu sallah saboda lokacin ta yayi. Sauran suka ce a'a, Annabi ya ce in dai muna jin magana shi muna biyayya, to kan mi sallar la'asar sai a Banu Quraiza, mu ba za mu sallar la'asar a hanya ba sai mun je Banu Quraiza. Wa'innan suka ce to shikenan, ku bara mu jira ku ku yi sallar ku, mu ko sai an je can zami. Amma da aka je, bayan su wa'innan sun jira su, wa'innan sun gama, bayan sun gama an kama hanya an tafi, su suka yi tasu. Da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Annabi ya zarga a cikin su? Ba wanda Annabi ya zarga a cikin su. Dan me ne mu ba za mu rinka irin wannan tsarin ba? Idan an samu saɓani a matsayin mu na ahlus sunna, ikhtilafun fi ra'yi la yufsidu lil wudd qadiyya. Sabanin ra'ayi bai bata ƙauna da soyayya da asali take tsakanin mu a matsayin mu na ahlus sunna. Kai ahlus sunna ne, ni ahlus sunna ne. Kai wato kana da'awa akan aqida da tauhidi, ni ma ina da'awa akan aqida da tauhidi. Asali game da abin da ya shafi asalin addinin, ba mu da bambanci tsakaninmu da kai. To sai a wasu abubuwa muka samu saɓani, dan menene ba za mu ma juna uzuri irin uzurin da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi suke ma junansu ba? Amma kawai wani yanzu za a samu saɓani, ya ɗauko wata aya ga abin da ya fahimta, yau ya ce wai da bala'i, wai kai baki suka yi wannan, shi ne kaɗai zai fahimta, amma kai ba za ka yi ba. Wannan ina muka samu wannan abin? Wannan ba tsari ne na wato anin da'awa cikin ilimi ba, rashin ilimi ne ke kawo wannan. Shi yasa magabata da yake suna abubuwan su da ilimi, zaka ga an samu saɓani, ikhtalafu wa lam yatafarraqu. Za ga sun yi saɓani amma ba su rarrabu ba. Amma mu kuma yanzu ko duk sabanin da ya zo a duniyar nan sai ya rarraba mu, duk saɓani sai ya rarraba mu.
Ga nan mu yanzu alhamdulillah muna da saɓani da yawa, kamar yadda jiya na ambata. Akwai abu gaza ga inda muka tafi, ga barista nan yanzu, Barista Abdulhadi, muna da saɓani da shi a wasu abubuwan, yana da saɓani da ni a wasu abubuwan. Amma ku duba ku ga irin ƙaunar da ke tsakanin mu. Tun da na zo nan garin shi yake ta jigila da ni, yana ta hawan abin nan wahala da ni misali. Amma kuma muna saɓani a fahimtoci da yawa. To sai me? Shi Ahlus sunna ne, ni Ahlus sunna ne. Mai da'awa ne shi akan aqida tauhidi, ni ma mai da'awa ne akan aqida tauhidi. To sai me? Kawai shikenan sai wannan, sai mu manta da asalin abin da ya haɗa mu, sai mu zo kan furu'a rassa, mu zo mu ta fama ana bala'i. Wannan bai tsari, bai kama da tsari na da'awar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala basiratin. Ita da'awa akan me ake yin ta? Akan ilimi. A zo a yi zube ban ƙwarya, ba cin mutunci, ba wulaƙanci, ba kaza. Idan kai ga abin da ka tafi, kai da ɗaliban ku je, ni ma ga abin da na tafi akan shi, ni da ɗalibai na, sai mu je, ba shi kenan ba. Amma yanzu wani wai da wani malami ya faɗi magana, sai aka samu wasu suka saba mai, sai a ce inna lillahi, dama ai tun yana da rai haka suka yi ta ƙin shi, haka suka yi ta kaza, yanzu ma ya mutu ga nan ba su ƙyale shi ba. La ilaha illallah. Kuma sai an yi magana, kuma sai mutum ya zo yana ta iyo, yana cewa ai mu Ahlus sunna, mu da'awar tauhidi, an zo kaza, ku makiya tauhidi. Yanzu wannan kin tauhidi ne? Yanzu wannan magana ilimi ce? In kana da ilimi za ka yi wannan? Sabai nawa ne suka yi saɓani, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ran shiga ne yanzu mun karanto bai ce dan menene ba. Sai na Umar ya je ya ca kuma wani ya je yana karatun Qur'ani ba inda yake yi ba, ya kawo shi wajen manzo Allah. Manzo Allah ce kai karanta, ya karanta, sai ce haka Qur'ani ya sauka. Ya ce kai ma karanta, sai ce haka Qur'ani ya sauka. Haka ake yi. Amma ka zo kai ta bala'i, kai ta sai ka raba tsakaninka da yan uwanka. Abdullahi dan Mas'ud, in ban manta ba, Abdullahi dan Mas'ud, wata rana Sayyidina Uthman, zamanin khalifancin Sayyidina Uthman, sun kama hanya sun je aikin hajji a lokacin khalifancin Sayyidina Uthman, shekara ta biyu ko ta uku, shekara ta uku da khalifancin Sayyidina, ta biyu. Me ya faru? Kawai Sayyidina Uthman da yana yin kasaru ne a abin a zaman su na Makka. Kawai sai ga Sayyidina Uthman ya koma yana cika sallah. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce raka'a biyu wadda Allah zai karɓa ita tafi min alkhairi. Ya ce na zo wannan gurin ni da manzan Allah raka'a biyu biyu muka rinka yi. Na zo gurin nan ni da Abubakar raka'a biyu biyu. Na zo gurin nan ni da Umar raka'a biyu biyu. Kai ma farkon mulkin ka mun zo nan wajen raka'a biyu biyu muke, sai yanzu ka ce za a rinka cika sallah. Sai na Umar abin Usman shi ya ce abin da ya fahimta kenan. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya nuna yayi istirja'i akan wannan tsarin, wannan fahimtar ta Sayyidina Usman. Amma me ya faru? Sai ga lokacin sallah ya zo, sai da Usman kawai sai ya kabbara sallah, sai ga Abdullahi dan Mas'ud ya zo ya bi bayan Sayyidina Usman yana bin shi wannan sallar. Sai aka ce a ya kai dan Mas'ud, kai ne ba muka ji ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kana ganin abin da Usman yayi ba daidai ba ne ba, kuma ka zo kana bin shi sallah. Sai ce al-khilafu sharrun, saɓani sharri ne. Ashe kun ji in mutum na da ilimi ba komai ne da zai mai da abin rigima ba, ba komai ne abin da zai mai da abin hayaniya ba. Yanzu idan sun raina mu Alaramma, mu yanzu da muke ƙoƙarin mu dawo da mutane akan asali, asalin da'awa, lafiyayyar da'awa da tarbiyya da tunani da hankali da ilimi, wai yanzu an tashi wai sai a ce a mu ne ke so muna rikita al'umma. Wani ma ya zai ce wai mu muka fara. Ta ina muka fara? Albadi wa azlam, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Kowa ya sani, ba ka taba cewa wai yan izala su suka fara takalar wani wanda yake cewa shi baya izala, suka takale shi da rigima. Ƙarya ne, babu. In kuma akwai, a kawo mana evidence abin, in kuma akwai, a kawo mana evidence, a kawo mana dalili da hujjoji. Duk wani matsala da zaka ji ta faru yanzu kusan a cikin Ahlus sunna, ba yin izala ne ke kawo ta ba. Wani ne kawai haka nan zai zauna a kirkiro, sai ya ga shi ba a san shi ba, sai ya hango wa'inda aka sani, sai ya ce zai dafa kafaɗa su, su zai fara naƙadi yana warwarewa, wanda wannan warwarar ta cin mutunci da wulakanci ita ce za ta sa a san shi. Wai ko mu mun zo muna karewa, mu fa difa'i muke, kariya muke yi, sai a ce wai mu ne muka fara, sai a ce kungiyanci, sai a ce kaza, a ita lissafe lissafe. Ina ganin wani ma saboda zalunci, la ilaha illallah, saboda zalunci wai yana magana cewa ai ƙungiyar izala su suka turo suwa ne, izala ta turo suwa ne. Yo, waye ya kai matsayin da izala za ta zauna tana waiwai sha ta turo wani akan shi? Wallahi babu. Yanzu a Najeriya kaf, ina gaya muku, kaf a Najeriya ba wani malami, ballantana wani ɗalibin ilimi da ya kai matsayin da wai zai zauna yana taɓa ƙungiyar izala ko malaman izala, da izala za ta zauna ta yi mitin akan shi har ta ce wai ta turo wani ko wasu wai su zai bai raddi. Babu. In dai ita yake zagi, In dai ita yake taba kuma ahli sunna, wallahi din Najeriya babu wannan mutumin. Ai ba wanda ya kai wannan matsayin, saboda ita Izala yanzu ta kai matsayin da duk abin da zaka faɗi akan ta, to daidai yake da yanzu ka zo kawai haka nan ka ce wai zaka tofa ma sama miyau. Duk miyan da ka tofa ma sama sai dai da a fuskarka. To haka Izala take. Saboda duk abin da ake faɗa, ka faɗi mun me ya rage mai Izala. Ka zo gama ihu, ba mu ba da fatan layyan, ba mu ba da fatan layya, ba mu, sai an zo ana lissa, sai ga kuma an samu fatan layya da za mu addini aiki. Ka gama lissa, mu ba ma ƙungiya, ba ruwanmu da Izala, Izala in Allah ya da sai kun ji kunya, sai an yi kaza, sai kuma ka zo ka ga a garin kuma gaba ɗaya kowane masallaci na Izala ne. To sai me? Kai yanzu kana tsammani akwai lokacin da za a zo wani da sunan sunna wai zo ya yi ƙarfin Izala? Waye shi? Haba malam, yo Izala ma wanda yake da ƙarfi, yake da structure, ya kasa da ita, ballantana wani ɗan kuci ba mu wanda gaba ɗaya iya a wani tsukukun guri ne yake kace wai zai iya faɗa da Izala? Ba zai yiwu ba. Amma abin da nake so jama'a ku gane shine muna irin wa'innan bayanan ne li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina, dan mu fidda mutane, wato an ya zamanto mun faɗi musu gaskiya da hakika na abin da ke faruwa. Wani da an yi magana, to ai ku je ma yan comment sun ishe ku. Wato inda zaka gane gaba ɗaya usulubi da tsari na Annabi Muhammad sallallahu alaihi an bashi a harkar da'awa gaba ɗaya. Wai shi wani abin da ya ɗauka, wai ita gaskiya ana gane ta ne da yawan mabiya. Kash, wannan ya nuna jahilci da rashin ilimin ka. Ai ita gaskiya, alhaqqu la yu'rafu bi kathrati atba'ihi. Ita gaskiya ba a gane ta da yawan mabiya, wa inna ma yu'rafu alhaq bil adilla. Ana gane gaskiya ne da dalilai da hujjoji. Wai to ai yanzu su mutane inda musamman waɗanda ke social media, mu da muke social media mu muka sani, mafi yawa waɗanda ke social media su wane ne? Yan taratsi ne, yan taratsi ne. Dan haka wai dan a comment wannan ya zage ka, wannan ya tsine maka, wannan ya ma sharri, wannan ya zagi, menene matsala ciki? Jin wani yana ta magana, ai wa'innan wa'inda suka zo nan suka yi ta wannan abin, ai Usman Giya da shi ya kawo su, ai Usman Dr. Giya ɗi. Za ku je ranar kiyama, za ku je lahira, za ku haɗu da Dr. Usman Giya ɗi, za ku haɗu da shi, kuma Allah zai muku hisabi. Inda za a gane cewa ahlus sunna sun fara komawa suna magana da irin harshe na 'yan biɗa. Wannan wani irin bala'i ne, wani irin bala'i ne. Yanzu ahlus sunna yana magana da harshe irin na 'yan biɗa. Haka nan an yi magana wai ka ce wane ne ya turo kai, na roƙa da wane ya turo. Wallahi Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe bai san wa'innan maganin za mu yi su ba. Asali mun zo nan ne za mu yi karatu akan ƙungiyoyi, sai wa'inda ahlus sunna ne sai suka zo suka yi ta rigima, suka yi ta kace na ce dan me za a yi wannan. Wannan ne yasa dole sai mun zo mun dan bayyana wa mutane ku gane bambanci tsakanin sunna da taratsi da kwaratsi. Shi duk mutum mai karatu, to in ya zo wajen karatu, karatun yake yi. Wanda bai da karatu ko ba abin da zai in ba ya ɗauko mutane na warwarewa ba. Ƙa'ida suna amfani da ƙa'idar khalif tu'raf, saba sai a san ka. Ni yanzu in na ce zan ta tafiya irin wannan usulubin, duk mai haƙƙi in bashi haƙƙin shi, mai girma in bashi girman shi, mai daraja in bashi darajar shi, to za a daɗe ba a sanni ba. Amma in ina so a sanni rana ɗaya, in zo masu kima da daraja da martaba a cikin al'umma, in zo in ce wane bai iya ba, wane bai kaza ba, wane kaza ne, ina yi ma mutum wannan, to ina gaya maka cikin ɗan lokaci kaɗan za a ji ni gaba ɗaya a duniya. Ai shine abin da wancan suke yi. Kawai sai dan matashi ya koma daga dan tsukukun unguwar shi, ya zo ya tasa waya, yana tasa wayan nan sai ka ji kawai wane wane dan biɗa ne, wane wane wannan biɗa ce, ga su wane da su wane sun yi hoto da yan biɗa, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi kaza kaza. Abin da ake kenan. To daga wannan ne sai a san shi. Inda dan shi kadai da ba a san shi ba. Nawa ne malaman da Najeriya ba a san su ba, in ba dan da suka rinka zagin wasu malaman ba, suka rinka taba wasu malaman, daga nan ne suka hawo aka san su. Kuma yanzu wani saboda zalunci kawai sai ya kalli dan Izala ya ce wai dan Izala wai kungiyanci ke damun shi, kungiyanci. Wani dan Izala ke da kungiyanci? Ina ka taba jin haka na mun ɗauko malami ibtida'an, mun ɗauko shi muna intiƙadin shi, muna naƙadin shi, muna warware shi, muna aibanta shi, muna marshin rashin kunya? Malami na sunna, ina ka taba ji mun yi wannan? Kuma aka ce muna da kungiyanci? Wani malami ne na sunna muka ce ba mu tare da shi? Duk malaman sunna namu ne, sawa'un suna Izala ko ba su Izala. Kamar yadda muka ambata, ita Izala ba ita ce sunna ba, ita ce addini ba. Kungiya ce da ke taimakon sunna, ƙungiya ce da take taimaka ma sunna. Wannan ko ba mu kadai ke kungiyanci ba, ƙungiya kai ba mu kadai ke ƙungiya ba. Duk wani wanda ka gani ko a masallacin shi ne dan ƙungiya ne, ko iya masallacin ka ne za ka yi ƙungiya. Amma iya ƙarshen mutum jahilci ya kai jahilci, kaji yana cewa wai shi Gashi fa suna da shugaba, suna da sakatare, wa amma da an yi magana, mu ba ƴan ƙungiya ba ne ba, ƴan ƙungiya ba ne ba. Kuma gashi za a ce majalis kaza kaza foundation. To me foundation ba ƙungiya ba? In ba kida humanci ma da bana da dodewa kaula da dodewa basira. Kana da foundation, ina da organization, to me bambancin su? Nawa an ce jama'atu, kai kuma naka an ce wato foundation, ma'ahad kenan, ko ba haka ba? To menene abin a cikin su? Menene bambanci? Kenan akwai buƙatar ya ku bayin Allah ku gane, ko cewa kai majalisu kaza kadai, wallahi ƙungiya ce, saboda akwai jagora. To ballantana a ce ka ƙara abin da ake cewa foundation. Foundation ba mu'assasa kenan. Foundation mu'assasa. Me mu'assasa in ba ƙungiya ba? Inda za ku gane duka ƙungiya ce, shi majalis kaza kaza foundation yana da rajistar CAC ko bai da ita? Yana da CAC. Je ka duba CAC da suka kai constitution sannan aka musu rajista. Ƙungiyar Izala tana da CAC, sai da ta kai constitution sannan gwamnatin Najeriya ta yi mata rajista. To ta ya za ka bambanta Izala da wani majalisi foundation? Ka ce wai foundation daban, wai kuma kungi abin jama'atu daban. Wannan jama'a ce, wannan foundation ne, duka ƙungiya ce, duka ƙungiya ce, saboda kowace an mata rijista ne da CAC. Iya karatun kenan. Kuma kowanne tana da yan agajinta. Ba abin da kuke da su wanda ba su da shi, kowanne yana da shi. Kuna da yan agaji, suna da yan agaji. Idan yana abin yana karatu abin ko yana huɗu ba, za ga yan agaji shi abin a baya a tsaye kawai. Shi yana kuma saboda mutum ya raina ma shi yana cikin ƙungiya. Hasali su kungiyanci suke, mu ba mu ƙungiya, ba mu kungiyanci. Yan Izala ba sa kungiyanci. Wannan na yi kalubalen nan jiya, kuma har yau an kasa an samu. Ka je ka kawo mun guri ɗaya inda ka ji ɗan Izala yana kungiyanci. Guri ɗaya ka ji Izala ta wani gari ko ta wata jiha tana abin kungiyanci, ba mu yi. Duk wani malami na sunna a Najeriya, duk idan ya zo, a wani masallaci ake ba shi karatu? Masallatan Ahlus Sunna. Malam Albani, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai, Zaria, duk inda ya je a wasu masallatai yake wa'azi? Masallatan Izala. Muna da kungiyanci za mu ce Malam Albani ya wa'azi ne a masallatan misali? Ka faɗi mu wani malamin suna da ka sani yana zuwa yana wa'azi a wani abin da wasu masallatai ba namu na abin na Izala ba. Kuma mun saba da shi a wani waje, ya saba da mu a wani waje, saboda mu ba ma kungiyanci. Amma su yau a matsala ɗaya idan ka saba da malamin su, to ka bani ka shiga uku. Matsala ɗaya, wai dole duk inda malamin su ya tafi sai dai kai ma ka yi anan, sai dai kai ma ka tafi anan. Kana da damar da zaka yi bincike, kana da damar da zaka kaza, amma a ce baka isa ba, saboda rashin sanin usulubi na wato anin da'awa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma su inda za ku gane suna kungiyanci, yanzu duk faɗan da suke da rigimar da suke yi akan wani mutum ɗaya ne. Ka saba mai a fahimtar shi, ka saba a tunanin shi, to da haka yanzu ka zama kai mai faɗa da aƙida, mai faɗa da da'awar tauhidi. Su zage mu da sunayen banza, su tsine mana, su zage mu, su aibanta musu, mana sharri. Wani ma da ya rasa abin da zai, inda za ku gane sun ɗauko wato usulubi na yan bid'a ne kai tsaye wajen yakar Ahlus Sunna. Wai ya rasa da abin da zai aibanta ƙungiyar Izala, sai wai kamfani, wannan kamfanin na neman duniya, kamfanin neman duniya. Yan bid'a kenan. Kun manta sanda yan bid'a aka zo aka kai su ƙarshe, suka rasa abin da za su faɗa, sai suka ce miyagu daga ƙasar waje ake turo musu kuɗi. Ba haka suka ce ba? Can da aka kai daga Saudiya, Saudi ne suke ba su kuɗi. Duk in gaji an koma ana magana akan abin duniya, wai ƙungiyar tana neman duniya, tana kaza, ma'ana yanzu ba a da hujjar da za a soki Izala, sai a zo a danganta ta da cewa neman duniya ake yi. Kuma neman duniyar nan mu kaɗai ke yin shi? In ma ana neman duniya a nan garin, ba a yi rigima da gwamna ba akan ba a ba da hilin abin filin idi ba. Shi ba da wannan filin ba duniya ba ce ba? Filin ba da shi ba duniya ba ce ba? Idan shi ya nemi a bashi fili, me laifin Izala idan ta nemi a bata fili ko ta nemi a bata wani abu da za ta yi wa'azi? Me abin da laifi? Ta yana ku ya zama halal na kuma Izala ya zama haramun? Dan Allah ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah. Duk wani abin da kaji suna aibanta Izala da shi, suna sai abin da ya kila ma fiye da wannan.
Sun zai suna ta yaɗa hoton shugaba Bala Lau, wai abin da ya yi hoto da wane ne wannan abin da ɗan bid'a da wane ne shi nashi ba da ɗan shi'a yi ba, da wanda ya hoto da ɗan ɗariƙa da wanda ya hoto da ɗan shi'a, wanne ne himuni da illa da bala'i? An gaya muku komai ne, inda sun yi karatu da sun gane. Hatta daga cikin usulubi na manzon Allah sallallahu a wajen da'awa shine ana farawa ne at-tadarruju, abin at-tadarruju fi da'awa, ana fara tadarruji ake daga wannan sai wannan, daga wannan, saboda ka'idar magana sai na Ali ibn Abi Talib: hadithu an-nas bima yaqilun. Ku rinka ba mutane labarin abin da hankalinsu zai ɗauka. Atuhibbuna an yukazzibu Allah wa rasula, kuna so sanin ƙaryata Allah da manzon Allah ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi akwai abin da manzan Allah yana ji yana gani, amma saboda usulubi na hikima da annabi yake da shi, ba daidai ba ne ba abin, amma annabi yana ji yana gani, sai dai ya samu wasu daga cikin sahabbansa ya faɗi musu, ya ce kun ji, kun ji, kun ji kaza, har ya tafi kuma ba abin ba. Sunan munafikai, munafikai gaba ɗaya, annabi Allah ya sanar da shi munafikai gaba ɗaya. Amma ku duba duk illa da bala'i da masifar munafikai, masifar munafikai, amma annabi haka ya tafi bai sanar da sahabbansa ba gaba ɗaya, sai ya samu ɗaya daga cikin sahabbansa, Hudhaifah ibn al-Yaman, sahibu sirr Rasulillah, shi kada ya sanar. Kuma Allah ya ce ya yaƙi munafikai, manzo Allah ya yaƙi munafikai. Dan Allah kun taba ji a tarihin da aka ce ga manzo Allah ya ɗauki takobi ya je ya yaƙi munafikai? Amma dai Allah ya ce a yaƙi munafikai. Ga ina a suratul Tahrim: ya annabi jahidul kuffara wal munafiqina wa ghluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bisal masir. Ga ina a cikin suratul Tauba ma Allah ya ce annabi ya yaƙi munafikai, amma annabi ya yaƙi munafikai da takobi? Bai yaƙe su ba kamar yadda ya yaƙi kafirai. Aka samu manzo Allah aka ce: ya Rasulullah, me yasa munafikan nan ka ƙyale su ba za ka yaƙe su ba? Yace: inni khashitu alla yuqala anna Muhammadan yaqtulu ashaba. Annabi ya ce na ji tsoron kada a zo ana yamaɗi da ana cewa Muhammad yana kashe sahabbansa. Allahu akbar! Inda suna karanta irin wa'innan daqa'iqul umur, da sun gane abin da suke tafiya akan shi, wato shirme ne, rashin karatu ne. Yanzu kenan annabi ya faɗ. To me kake zamani irin wa'innan, inda yanzu manzan Allah ya zo a wannan rayuwar da muke ciki a wajen da'awa sai ya fara irin wannan, a ce annabi ka yaƙi suwa ne, ce a ina jin tsoron kada a ce Muhammad yana kashe sahabbansa. Ai da wani zai ce to ku matsorata, kaga su nan yan mudahana ga yan bid'a, wallahi kun ji tsoro, wallahi kun ci amana Allah, kun ci amanar manzon Allah. Ba haka za su riƙa yi ba? Kun ci amana Allah, kun ci amanar manzon Allah. Allah ya ce ku yaƙi kafirai da munafikai, amma saboda cin amana kun ƙyale munafikan nan ba ku yaƙa su, har ma zama kuke tare da su. Annabi bai zauna tare da munafikan ba? A tambaye ku nake tsakanin ku da Allah, annabi bai zauna tare da munafikai ba? Annabi ya sha wahalar munafikai sama da wa? Da kafirai. Kuma Allah ya ce ka yaƙi kafirai da munafikai, amma kuma annabi bai yaƙe su ba. To ku faɗi mai yan zafin kai da kuke cewa komai yanzu sha yanzu magani yanzu, me yasa annabi yaƙi abin munafikai ba? Kuma ya faɗi dalili, ya ce na ji tsoron kada a ce Muhammad yana kashe sahabbansa. Inda ku ne to wallahi an daɗe ba haɗi ba, in dai yan bid'a ne komai ta faɗi, mu yan bid'a cewa aka yi mu ƙi su, mu tsane su. To waye ce ma mu tsane yan bid'a din ne? Yanda dan bid'a zai zage ka haka zai zage mu. Bambanci mu muna ma dan bid'a raddi ne da ilimi da kuma kula da wato ainihin abin masalih. Kai kuma na kawai taratsi ne kawai, kai dai kawai abin da ya ɗauki dan bid'a bai ma ɗauke shi a matsayin mutum ba. In manzon Allah zai zauna tare da munafikai, manzon Allah ya ci abinci tare da munafikai, suna nan a majalisin shi, su mutu ya je musu sallah, ya yi musu abin ya tsaya ya musu addu'a har Allah ya saukar da ayin surar Tauba kai ya ƙara. Amma kuma wannan bai sa idan sun mutu sahabbai ba su yi musu sallah ba. To dan menene yanzu zaka zo ka aibanta wani dan ya zo ya zauna da abin da dan bid'a? Ba ma zuwa wajen dan bid'a ba, dan bid'a ne ya zo wajen shi. Yanzu tsakani da Allah, saboda baka san insaniya ba, baka san karamatul insan, wannan takrim da Allah ya ce ya karama dan adam a suratul Isra, kawai shi ne dan bid'a Sheikh Imam Ali kawai misali, a kai ba za a yi misali da kai ba. Yanzu a ce dan bid'a kawai sai ya zo ne da abin Malam Ali ya zo, kawai sai in tura shi in ce jika jika, Allah ya tsine ma. Akwai hankali a cikin wannan abin? Insaniya, mu dan adam ne, ba kula da dan adam taka. Me yasa annabi ya zauna da wannan abin da munafikai? Me yasa jiya hadisin da na kawo, me yasa mutum ya taho ya tankaro annabi ya ce bi isa akul ashira, tar da wancan dan dangi, amma yana zuwa annabi ya shimfiɗa mai mayafin shi ya ce zauna, yayi mai fara'a da abin nan. Me yasa annabi ya wannan? Sai da ya aibanta shi kan ya zo, kuma ya zo kuma ya shimfiɗa mai zanin shi ya zauna.
Kawai shikenan kai saboda shugaban marasa tunani ne a wajen da'awa, ba ma ba ka da karatu, ba ka san me ake ce ba da'awa ba. Kawai duk abu kawai wai dan zama da dan bid'a yazo ya ce assalamu alaikum, ya gaisa da malamin sunna, har ya zama mutum banza kenan. Kai kuma ga naka tashi yayi takanas ta Kano ya je wajen taron yan Shi'a, ya ce malamin su malami, ya ce malam, kuma ana wannan yana ta musu dariya. Do bidiyon yana nan muna da shi. Mu ba mu taba da kowa mun ce dan me ba, sai kai mara kunya zaka ɗauko na malamai ka ce dan me? In dai haramun ne, me yasa naka ya zama halal, na malamai ya zama abin na malamin ya zama haramun? Wannan wani irin abin ne, wani irin abin shirme ne ake da suna kuma da'awa. Wai kuma yazo wani wanda bai da kunya har cewa ake wai su suka fara, wai Albani wanda ya fara. To wai ya fara? Ina ka taba jin abin da dan izala ya fara taba wani ahli sunna? Sai dai shi ahli sunna ya fara taba abin da taba dan izala ahli sunna. Mu muna mawkifi ne na kariya. Abubuwa na kai ɗakin Ka'aba, ɗakin Ka'aba, Annabi har ya bar duniya ba daidai ɗakin Ka'aban yake ba, ba daidai yake ba. Inda yanzu ne a ce shugaban izala yake da wannan damar, da yanzu sun ce inna lillahi, tsinannu yan izalar da daban aiki suka yi, yan izalar yanzu ta zama limited company limited, neman duniya take. Ba haka za su ce ba? Ta zama 'yan neman duniya. Kaga yanzu su zage su rushe ɗakin Ka'aba su gina shi yanda yake bisa yan daidai yanda yake. Kaga munafikai sun yi. To Annabi ma da kanshi yana ji yana gani yanda ɗakin Ka'aba yake, haka ya ta bashi. Amma sai ya samu Aisha, hadisi ingantacce, yace laula anna qaumaki hadithu ahadin bi kufrin, a wata riwaya bil jahiliyya, yace ba dan mutanen ki sababbin musulunta bane ba, yace da abin nan lanaqatul Ka'aba, yace da na rushe ɗakin Ka'aba, da kuma sai na gina ta asalin tushen da Annabi Ibrahim ya gina ta akai, in shigar da hijirar Ismail a ciki. Yace to amma matsalar mutanen ki menene? Su sababbin musulunta. Ya za a Annabi yana kira ya kiyaye maslahohi, yana cikin usulubi na da'awa ta manzo Allah mura'atul masalih, yana kiyaye masalih. Su ko malaman mu na izala dan kare na musu aika ce ba za su kiyaye abin da kiyaye maslahohi ba. Wani irin rainin wawo ne wannan? Inda yanzu malaman izala ne wanda yanzu zagin su za a rinka yi, a rinka cewa munafikai, kaga su wai su iya duk kuɗin da suke samu su iya su rushe ɗakin Ka'aba, sun kasa, dai wata jami'a ta ƙarya suke ginawa. Ba ga za su ce ba? Sai ce kaga suna yin wani aikin da ba shi ya kamata ba, ga wannan ɗakin Ka'aban su rushe. To Annabi ma haka ya tafi ya bar ɗakin Ka'aban, ya ce saboda mutanen sabo kenan akwai maslaha, ana kula da maslaha. Sai kai kawai in ka tashi ka ce wai dan menene wai ba za a haka ba, ka ce wai dole sai dai yanda kake so haka za a yi, wane ne wane ne wane kenan. Ya ku bayin Allah, abinda nake so ku gane a takaice, ana nuna min lokaci yayi, shine shi usulubi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wajen da'awa, to yana lizimta cewa ba komai ne zaka ce wai dole a yanzu za a yi shi ba, sha yanzu magani yanzu. Akwai abubuwa da ake kula da su. Abu na ƙarshe da na gani wanda kan shi zan tsaya shine matsalar da naga wani ya ɗauko ya ɗora, shugabannin kamfanin izala, shugabannin kamfanin izala, wai ya aka yi har yanzu waje kun kai shi kotu ba? Wani mashirmanci da ya zo ya yi sharri ga ƙungiyar izala. Kun san akwai wani da ya yi sharri ga ƙungiyar izala, ya ce an ba ƙungiyar izala kuɗin makamai point wani abu, point wani abu biliyan, ma'ana kusan abin da miliyan 500 ko wani abu makamancin haka. Abin da ya ce kenan. Wai me yasa yanzu ba a kai shi kotu ba? Ka ji fa mutumin nan Mamu, Tukur Mamu, sanda ya magana nan an kai shi kotu. Da ya zo ba irin yanda bai ba, da ƙyar ya samu ya aka bashi ya ga shugaba Balalau, ya je ya duka, ya duka, yana roƙon shugaba Balalau ke yafe mai. Wallahi ya gano yayi kuskure, yayi kaza, yayi kaza. Shugaba Balalau ya ce an yafe ma, amma je ka a jaridar da ka je kai wannan sharrin, ka je ka abin ka karyata kanka. Kuma abin da ya faru kenan, ya je ya karyata kanshi. Aka yi wannan kai yanzu ma saboda ka'idar luhumul ulama'i masmuma, wannan asarin na Ibnu Asakir da ya fitar a cikin Tarihu Dimashq, saboda cin naman malamai guba ne. Kuma wa adatullahi fi hatki astari muntaqisihim ma'luma, al'adar Allah game da keta asirce asircen duk wanda ke tauye darajar malamai sananna ce. Yanzu ina Tukur Mamun yake? Shi ya ce an ba malamai gudunmawa, an ba ƙungiyar izala gudunmawar kuɗin makamai, ta yi aikin addini. To yanzu shi kuma abin da ake zargin shi da shi, yanzu aka kulle shi yana kurkuku, ba a san ma inda yake ba, shine ana zargin shi da kuma shi kuɗi da makamai na 'yan ta'addan daji da suke wahalar da al'umma muke fama da su, kansa aka kama shi, yanzu yana can kulle. Yo Allah, abin wasa ne?
Kenan yanzu Ahlus sunna su ma sun koma ba su da hujja, sai dai cewa ƙungiyar Izala ta koma kamfani limited, sai dai magana irin ta 'yan tasha, 'yan duniya, cewa ai Izala sun koma 'yan neman duniya. Aiwa, in wannan zami, wallahi da ba za a ji daɗi ba. Akwai wani ni cikin na kusa da malam, shi malam abin wanda ya rasu, Allah ya ji kashe, gafarta mai, sa aljanna sai makoma. Wallahi za ku yi mamaki inda zan faɗi. Na kusa da shi ne ya zo, da sun zazzage ni a can baya, ya zo har gida ya same ni, yake ban haƙuri, ya ce wallahi sun gano wannan taratsin ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Ya yi duk bayanin da ko mutum yana nan, in ma ta kama wata ran suka ƙaryata, ƙila har sunan shi zan faɗa in ya yadda. Ya ce malam, ka ji duk wani abin da ake cewa wai Izala tana ansa kuɗi, tana kaza. Ya ce mu da ka gani mu muka sani, shi ya ce bai ansa kuɗin ƙarya ne. Ya fara ban lissafin, malam, akwai sanda muka je guri kaza akai kaza, ni na tuka mota shi akai kaza, akwai san. Amma wannan ya ban wannan bayanin tun shekara 1 da wani abu, amma ban taɓa huɗu maganar nan ba sai yau, kuma yana jina shi yanzu. Amma ba waɗi ba, saboda mu wannan ba da wannan muke kare mu abin aqidar mu ba da fahimtar mu ba. Muna kare aqidar mu da fahimtar mu, muna kare ta da me? Muna kare ta ne da dalilai. In kana dalili da ita za ka kare, amma da ɗauko wai wani yayi ba daidai ba, ka ɗauko hoton wani yayi kuskure a can ko can ya sawa manhaji na, dan ka sawa manhaji na sunna a wani abu guda ɗaya, shikenan sai ka zama dan biɗa. Da sun karanta abin nan, wato da sun karanta usul na itiqadu ahli sunna, da sun gane cewa shi mutum komun yanda mutum abin yana cikin ahli sunna, wa in akhta fi ba'd al juz'iyat, yana nan dai wa huwa min al jama'a, wa in akhta fi ba'd al juz'iyat. Allah ya mana albarka.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala shi da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulmin baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.